Na ga wani fasikin ɗan iska kwarto, sojagen ne ko wane ne, ya fito yana gargaɗi wa Sheikh Sani Isa Kano.
Ka san daƙiƙai ne ku waɗannan malaman na social media. Ka ga wannan bidiyon da kai a kaina? Shekara 5 za ka yi a gidan yari, kuma baka da lauyan da zai isa tana ka free. Shekara 5. Kai googling ka gani. Kana nan kana ta jakantaka da an yi magana mu waye ne mu. Be careful, be careful. Bai tsabzanci uwarka ba abin da zai faru. Dabar ka ta ƙarya ce wallahi. Ka ga nan daban da kake kana wani mu ko ku kashe, ƙarya kake. Baka da ku ba ne, ƙarya kake. Ko kun ba daure ka ba ne, ƙarya kake. Karamin dan daba ne kai, ƙaramin dan iska ne kai. Ni ko ido na ba za ka gani ba. Kuma I'll deal with you. Be careful me, take your time. Take your time. Saboda littattafan da kake ajiyewa a gabanka, zan ɗaga ma kafa for the last time. Amma in ka ce ka kai dan iska ne, kuma kana ganin kai ka isa, wallahi ni dai nake zan ci uwarka, ba abin da zai faru. Wallahi zan ci uwarka, ba abin da zai faru.
Na ga wani fasikin ɗan iska kwarto, sojagen ne ko wane ne, ya fito yana gargaɗi wa Sheikh Sani Isa Kano. Saboda kai lalatacce ne, fasiki ɗan iska, kai ne zaka fito kana gargaɗi wa malamin addini? Saboda kai lalatacce ne ɗan iska mai sana'ar rena Allah, wadda kai sana'ar ka kullun iskanci, abinda Allah ya hana da manzon Allah suka hana, kai kullun shine aikinka. Fasiki irin ka, kai ne zaka zo kana cin mutunci malaman addini? Kuma mu ja baki mu shiru, waɗannan ƴan iska fasikan suna cin karansu ba babbaka. Yanzu wannan in ba rashin hankali ba, wannan fasikin yana da bakin da har zai magana kan malamin addini? Fasiki irin wannan wai shine zai saka baki yana kiran malami, yana gargaɗi wa malami, har yana zai ci kaza kazansa. Dan iska tsinanne fasiki, saboda kun rena addinin Allah. Irin ka fasiki, kai ne zaka zo kai magana? Wallahi wannan maganan ta bata mai rai. Irin wannan fasikan, wai wannan fasiki fa, asalin fasiki fa, wai shine zai fito yana gargaɗi a malamin addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiyar magana, ni a fahimta na, irin wannan ƙasƙancin hukumar Hisba ita ta jawo. A lokacin da wannan mutumi ya fito yake rusa tarbiyyar Musulunci, yake cin mutuncin duk wanda ya ga dama. A lokacin hatta kwamandan Hisba sai da ya ci mutuncinsa, ya yi wasu abubuwa da ba su dace ba. Me ya taka? Wa ya taka? Me ya riƙa? Al'umma fa yake so ya affecting tarbiyyar al'umma. Har ta kai ga jagoran Hisba na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya kira shi sun zauna da shi. Wanda wannan mutumin abin da ya kamata a yi shine duk wata harka ta baɓala a haramta masa shi matuƙar zai zauna a cikin Najeriya a arewa. In kuma ya je can Lagos, ya je can ya ci gaba da tsiyarsa a can. Amma an bar shi yana rayuwa a tsakanin al'umma, wasu daga cikin lalatattu ruɓaɓɓu yana ta ƙara samun ƙaruwan mabiya daga cikinsu, domin duk wanda zai bi wannan lalacacce ne, ruɓaɓɓe ne, mara tarbiyya ne, maras mutunci ne, wanda yake asararre. Yanzu ka duba, za ka samu wata nasiha ce ko martani Malam Sani Isa ya masa akan abin da ya yi irin na maganganunsa na jahilci da sukan addinin Musulunci. Amma ka ga abin da ya fito yake yi, zagi irin zagi na tashanci, zagi irin na rashin mutunci, wanda ɗan uwansa ma lalacacce bai kamata ya masa wannan zagin ba, bare wanda yake karantas da addinin Musulunci. Ka fito ka mai irin wannan zagi da cin mutunci a social media, kana gwada kana ƙasƙanta shi, kana gwada cewa za ka ɗauki wani mummunan mataki a kansa, har kana yi masa warning. Yanzu dan Allah jama'a, yanzu dan Allah, dan Allah, har irin waɗannan mutane lalatattu sun samu irin wannan dama a wannan ƙasa a arewacin Najeriya, kuma har yana alfahari da ya fi malaman addinin Musulunci capacity a cikin gwamnatin dimokuraɗiyya, ya fi su value. Yanzu dan Allah 'yan siyasa mu suna jin irin waɗannan maganganu? Saboda haka jama'a, wallahi tallahi, ire-iren waɗannan mutane hakki ne akan gwamnati ta magance abubuwan da suke matuƙar ta damu da tarbiyyar al'ummanta. Duba abubuwan da suke faruwa wannan ƙarni namu, wannan abun nan generation namu, dan Allah jama'a. To wannan a ƙarshe ina kira ga duk wani mai dama ko mai mulki ko jami'in tsaro ko mai sarautan gargajiya ko ma wane ne, matuƙar kana da dama da iko.
Ka yi hakki ne, dole ne, wajibi ne a kanka ka yi duk abin da ya kamata don ganin ka kauda wato ainihin wannan maɓarnaci daga abin da yake na ɓarna, a kame hannunsa daga rusa tarbiyyar al'umma. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ko ku yi hani da mummuna, ku yi umarni da kyakkyawa, ko Allah Ta'ala ya saukar muku da wata uquba, ku yi ta roƙonsa ya ƙi yayewa, ya ƙi amsa muku, afwan, ya ƙi amsa muku. Saboda haka irin waɗannan su ne waɗanda ya wajaba a ɗauki matakai, dukkan matakin da ya kamata a ɗauka na shari'a wajen ganin an dakatar da shi daga rushe tarbiyyar al'umma. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.